بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata. Shirin da muke gayyato muku manyan-manyan malamai da mahukunta domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin mu yi koyi da darussa da suke cikin ainihin rayuwarsu. A yau a cikin wannan shirin muna ci gaba da tattauna da bakon, wato Dr. Sa'id Ahmad Dukawa daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna sake makaraba a cikin Rayuwata.
Na gode, Dokta.
Dakta, a majalisin da ya gabata mun ɗauko bayanai, muna ta bibiyan darussa da suke cikin ainihin rayuwanku. Akwai tambaya da mutane suke yawan yi, Dakta, wanda ni ma zan taya mutane isar da wannan tambayan zuwa gare ku. Duk da irin ƙoƙarin da kuke yi na wajen fashin baki da koyarwa da karantarwa da shige da fice da sauransu, Dakta, ba mu ji ana cewa professor ba, sai dai a ce Dakta. Dakta, me ya sirrin a cikin wannan al'amari?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ai sirrin guda ɗaya ne kawai. Akwai daga cikin ƙa'idojin da jami'a take baiwa mutum promotion ya zama professor, akwai wani adadi na rubutun da ya wallafa. To nawa adadin bai kai yawan wanda Jami'ar Bayero take so ba. A dalilin cewar mafi yawan shekaruna a CAS Kano na yi, kuma a nan ba ka buƙatar wallafa takarda kafin a yi maka promotion. Abin da aka fi buƙata shine ingancin koyarwarka. To kuma alhamdulillah duk lokacin promotion in yayi aka auna za a ga an cika ma'aunin. Don a shekarar 1996 da CAS Kano ta fara fito da wato kyautar yabo ga wanda malaman da koyarwarsu take da inganci, ni ne na fara cin ta tsangayarmu ta social sciences. To sanda kuma na dawo Jami'ar Bayero, na fahimci cewar ana buƙatar a wallafa waɗannan rubuce-rubucen. To kuma nauyi ya yi mun yawa, hidimomi ko ta ina sun yawa. Don haka kuma har wa yau na lura cewar wato a tsarin jami'a ɗin mafi yawan abin da professor zai rabauta da shi, dokta ma yana rabauta da shi. Saboda haka sai kawai nake sakaci. Nake sakaci a kai. To amma dai rubuce-rubucen suna nan a manuscripts, alhamdulillah. Wataƙila Allah ya ba da dama mutum ya yi da kansa. Wataƙila kuma 'yan baya su yi, ko a 'ya'ya ko a ɗalibai. In aka samu manuscript ɗin sai a wallafa. Insha Allah.
Za a ce yanzu lokaci ya ƙure kenan?
Ai shine na ce ban san ba ko Allah zai ara damar. Don a yanzu ma misali akwai manuscripts ɗin a hannun wasu wurare da dama da ake dubawa, wanda in aka gama duba aka ga sun hau sikeli za a abin nan ɗin za a buga su. Za a wallafa ɗin. To babu mamaki idan hakan ta samu. Amma dai kawai abin da kawai ban yarda da shi ba shine wato na yi hannu baka hannu ƙwarya akan ina son sai an mun promotion. Musamman saboda tasirin wasu daga cikin malamanmu, irin su Dr. Bala Yusuf Bala Usman na Zaria, wanda shi ma a lokacinsa ina koyar da tarihi amma muke ta shiga wato lecture-sa, ko duk da ba ɗalibansa ba ne mu. To ya yi tasiri a kanmu, ba yadda ba a yi da shi ba a lokacin ya karɓi wannan promotion ɗin, shi ya ƙi karɓa ma. Ce shi baya so. Saboda a lokacin shi yake cewa ya ga kamar ta zama ta gasa. Saboda haka ya ce baya so. Ga kuma a Jami'ar Bayero irin su MM Yusuf, su Malam Mu'azzam, Ibrahim Mu'azzam kenan. Duk kowa ya yadda cewar malamai ne, sun san abin da suke yi, kuma sun wato sun producing profesoshi da yawa.
Kuma ba tare da sun shiga wata damuwa ba. To mutum sai yake ganin babu wani dalilin da zai sa sai ya yi hajaran majaran. Amma dai ana nan ana ɗan yi rubutun ana bayarwa, in an kai gacin shi kenan. In ba a kai ba kuma ya amfani 'yan baya in sha Allah.
Dakta, duk wanda ya ga irin yadda kuke fashin baki musamman a harkokin gudanar da mulki da siyasa da tattalin arziki, zai ga cewa kawai ba ƙila ba karatun da aka yi kawai a makaranta ba ne, aji ba ne, ƙila akwai waɗansu kwasa-kwasai da akan je a yi a ciki gida da waje da sauransu.
Na'am. A aji bane.
Dakta, shin kuma kun yi wannan kwasa-kwasan?
Eh, alhamdulillah an yi kwasa-kwasai da dama, sannan an riƙe muƙaman shugabanci da dama.
Na'am. Na'am.
Alal misali, a jami'a na yi jami'a ta huɗu bayan ukun da muka ambata a baya.
Na'am.
Na je kwas a jami'ar Birmingham a Ingila, inda na yi kwas a kan wato governance and shari'a, wato harkar gudanarwa da kuma shari'ar musulunci.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sannan kuma a dalilin Triple IT ɗin nan da na yi maka bayaninta a baya, shi na gaya maka kusan duk shekara sai an samu kwas ɗin da mutum zai halatta.
Na'am. Na'am.
Har izuwa yanzu a kusa kusa ma da ake yi a virtually, wato ta hanyar Zoom.
Eh.
To har sai mutum ya gaji wannan kusan duk mako ma, duk mako ana shirya kwas bita wanda mutum zai hau Zoom ya yi.
Na'am. Na'am.
Amma wadda da ake takanas a je ko wani gari ko wata ƙasa a yiwo.
Eh. Mm.
Alhamdulillah an yi su da dama sun taimaka. Sannan kuma wajen gudanarwa, ka san a tsarin koyarwa HOD ship, wato ace kai HOD ne na ɓangare kaza, koyon mulki ne shi ma, koyon gudanarwa ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
To na yi HOD Social Sciences a CAS, na yi Coordinator Consultancy Services a CAS.
Masha Allah. Na'am.
Sannan kuma uwa uba na yi aiki a gwamnati a Kano lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau.
Na'am.
Na yi Director General na hukumar Hisba tsawon shekara 4.
Na'am. Masha Allah.
To a nan alhamdulillah an sami abin da aka samu ƙwarai.
Na'am.
Bayan da na ta tirjewa ba zan yi ba.
Allah sarki.
Amma dai malamai suka yi rufa a kaina, suka ce ba za ta yi kullum sai dai na yi ta bayani, ai ta fashin baƙi ba.
Na'am. Ta fashin baƙi.
Kuma dama ta samu a je a aiwatar a ce ba za a yi ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Gaskiya sai na je. Eh, saboda haka na karɓa.
Na'am.
Kuma alhamdulillah ina godiya da Allah da wannan abin da aka samu yana tasiri sosai wajen koyarwar aji da ma wato tattaunawar kafafen yaɗa labarai da nake wani abin du a wannan shekara huɗun aka koye shi wanda zai abin nan.
Na'am. Na'am.
To sannan kuma yanzu haka a jami'ar Bayero na yi Deputy Director Center for Islamic Civilization and Interfaith Dialogue.
Na'am.
Yanzu kuma da muke wannan tattaunawa da kai ni ne HOD na Public Administration Department.
Na'am.
To sannan na gaya maka a Triple IT yanzu ni nauyin ya faɗowa cewa ni ne National Coordinator na Triple IT.
Na'am.
To wannan dai ya isa misalai cewa an ɗan tattaɓa.
Eh, a ɓangaren ayyuka, Dakta, za mu dawo shekara 4 da ka yi a Hisba.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka sani cewa Hisba ba ɗaya da kafa ta ba, wanda ina kuna cikin wanda kuka sa abin nan sa, eh, yauwa.
Na'am. Sasashi.
To, Dakta, me kake tunawa akan gwagwarmaya da aka yi a Hisba? Eh, na'am.
Hukumar Hizba. Wai?
Musamman sabon abu ne ya zo, eh, na'am.
Eh mana. Eh. To na farko dai wato aiki ne mai girma. A haka za ka ga in ka kalli ofis ɗin kaman ƙarami.
Na'am.
Amman ana da dakarun Hizba 10,000 a lokacin. An rarraba su a ƙananan hukumomi 44. Don haka kana yin shugabanci na ofisoshi 44 da kuma headquarter. Saboda haka girman aikin ba kaɗan ba ne. Sannan aiki ne da yake haɗa ka da al'umma daban daban ta kowane ɓangare.
Na'am.
Idan ka ɗauki maganar sulhu, to za ka ga ma'aurata sun zo da ƙanana da matsakaita da manya. Wasu sai dai a bi su ma inda suke a yi musu sulhun.
So,
Wasu kuma wato saboda darajar da suke da ita a cikin al'umma.
eh, na'am.
To idan ka ɗauki harkar wa'azi da wa'azantarwa, ka ga wannan aiki ne da kullum ake yin sa. Ka san na faɗa maka tun ina KAS Kano na fara shiga gidan rediyo ne faɗakarwa. To aikin Hizba ya bani dama mai girma na yin wato abin akai akai. Saboda haka ina zama Director General, Commander General ɗina Professor Ibrahim Mai Bushira ya amince a samar da wato shiri na duk mako a kafafen yaɗa labarai wanda muke tallata ayyukan Hizba da nasarorinta da matsalolinta da kira ga al'umma da su goyi bayan aikin da makamantansu. Wanda sau da yawa yake jagorantar mu wajen wannan tattaunawar, amma kuma sau da yawa ni ne nake yin wannan. Sannan kuma an samu mataimaka waɗanda fitattu ne daman a harkar wa'azi da wa'azantarwa. Muna a wannan lokacin muna da Sheikh Nur Muhammad Nur Muhammad Arzai, ya fi son a dinga faɗa sunansa cikakke, amma dai an fi saninsa da Nura Arzai, Malam Nura Arzai, da Imam Ali Aliyu Abubakar, ga kuma marigayiya Malama Halima Shitu. Dukkaninsu daman kafin su zo gidan Hizba sanannu ne wajen wa'azi da wa'azantarwa. Saboda haka wannan damar ta ba mu wato dama an daɗa jin amansu, an daɗa ci gaba da wannan aikin na alheri. To sannan babban abin da ifi wahalarwa shine maganar hana shan giya ɗin nan. Maganar hana shigo da giya Kano da sayar da ita. Wannan ta haɗa mu faɗa da masu cinikin giyar, ta haɗa mu faɗa da wasu daga cikin da masu sha, ta haɗa mu faɗa da wasu daga cikin jami'an tsaro na ƙasa, ta haɗa mu faɗa da wasu daga cikin 'yan jarida.
Malam, yana su kuma?
'Yan jarida?
Eh.
Saboda jaridun kudu suna goyon bayan sai da giya, suna karɓan talla na kamfanonin giya. To kuma suna tallata musu, suna cin riba. To kuma ga wata kasuwa babba irin ta Kano an datse ta. Saboda haka sun taya su yaƙin sosai, sun yi rubuce-rubuce a kanmu na ɓatanci, mun yi ta rigingimu da su. Wannan yana daga abin da kuma dole mun gode wa Allah, wato duk wanda ya ci karo da mu sai da muka kai shi ƙasa. Mun gode wa Allah saboda aikin Allah ɗin ne, kuma Allah ya taimake mu, babu wata ɓaraka a tsakaninmu ko rashin haɗin kai. Mu biyar da na lissafa maka yanzu, kowa alƙiblar guda i tinkara, to ba a sami yadda za a keta mu ba. Saboda haka duk wanda muka sa a gaban 'yan jaridan ne suka rubuta, Allah ya sa akwai waɗanda za su iya ba rubutu a cikinmu, za a rubuta musu abin da ifi nasu. Waɗansu dole ma mun sa su sun rubuto ba da haƙuri akan rubutun da suka yi mana na zalunci. To iri-irin wannan abubuwan. A asali ma dai an yaudari wasu Kiristocin sun shiga faɗa. Mun yi rigima da su. Amma dai mun ci sa'a shugabancin Kiristancin ya fahimce mu, da kuma waɗanda a Kiristan suka gane cewa, suka san cewar addini daban, maganar shan giya daban. Waɗansunsu ma saboda tsananin addinin Kiristancin ba sa shan giyar, kuma ba sa son 'ya'yansu su sha. To saboda haka mun samu sauƙi musamman ta hanyar ƙungiya da muka ƙulla kyakkyawar alaƙa da ita. Wato suka fahimci Kiristoci da yawa suna zuwa da rigimar ciniki, kuma in su ne da gaskiya su fita cikin nasara. To wannan ya daɗa ƙulla mana zumunci.
Kin dakta, har Kiristoci suna kawo ƙara ma a Hizba kenan?
Ƙwarai, idan rikici ya haɗa su na ciniki da musulmi suka ga zai zalunce su, to sun san in suka je gidan Hizba za su samu adalci. Ai mun san maganin ka, za mu kai ka gidan Hizba. Sai a kai shi, in aka bibiya abin a karɓi haƙƙinsu a ba su. To sannan kuma wataƙila abu na ƙarshe musamman a gidan Hizba da zan ba da misali.
Dakta, za mu dawo gidan Hizba, amma za mu je hutun rabin lokaci mu sha ruwa sai mu dawo insha Allah. Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.